Rayuwa da Macijiya kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙauyen Gambiza. Gaba ɗaya ƙasar ƙauyen ta bushe, bishiyoyi sun kafe, gonaki sun bushe, ruwan garin ya kafe, babu wata ciyawa da ke tsirowa saboda rashin ruwa ya yi musu tsanani. Daga ɗayan ɓangaren jama'an garin suna zazzaune duk tulinsu babu ruwa ko na alwala. Duk leɓukansu ya bushe, yayin da kowannensu ya yi tagumi suna jiran ranar da za su cinye wannan jarrabawar da suke tsinci kansu a ciki. Ɗaya daga cikin matan da ke zaune ta ce, idan tsanani ya kai maƙurar tsananta, to mafita ɗaya ce gare ta. Mai gari ya ce, wace mafita kenan? Menene ba a yi ba don kawai mu samu mu ceci rayukanmu da kuma 'ya'yanmu da wanda za su zo nan gaba? Sadaukarwa, azumi, sallah, babu wacce ba mu yi ba, amma abin sai ƙara tsananta yake. Shekara da shekaru kenan rabon da a yi mana ruwa a wannan ƙauyen. Mutane sai mutuwa suke yayin da ruwan kogi ya kafe, babu ruwa ko kaɗan a cikinsa. Yara ga su nan wasu sun zama marayu dalilin wannan rashin ruwan iyayensu suka je suka rataye kansu. Shin wane laifi ko zunubi muka aikata da muka cancanci irin wannan azabtarwar? Wannan azabar ta isa haka, Inna Wuro ki nema mana mafita. Wacce aka kira da Inna Wuro ta ce, komai ya yi farko to zai yi ƙarshe. Ni ban san menene mafita ba, amma tabbas ina da tabbacin cewa Allah zai kawo mana agaji nan ba da daɗewa ba. Malam Liman ya ce, yanzu wajen shekara da shekaru kenan kina cewa Allah zai kawo mana agaji. Sai yaushe kenan, sai yaushe ne za mu daina zub da hawaye akan wannan ƙuncin rayuwar da muke? Yanzu muna tsakanin mutuwa da rayuwa ne, saboda bayan rashin samun ruwa ma, kayan gona sun ƙare, ba mu da wani amfanin gona saboda babu ruwa, ko mun shuka baya tsirowa. Gaskiya ni dai ina da wata shawara. Jama'an gari suka ce, to muna ji, Allah ya sa mai amfanuwa ce. Malam Liman ya ce, me zai hana mu nemar wa kanmu mafita, mu koma ƙauyen maƙota har sai komai ya lafa an yafe mana zunubanmu. Dan ni dai a ganina zunubai ne suka yi mana yawa da har za a dinga yi wa sauran ƙauyukan ruwa amma ban da mu. Wannan ita ce shawarata, in ba haka ba mutanenmu za su ci gaba da mutuwa ne ɗaya bayan ɗaya. Ko mu je mu nemi ruwa har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Arɗo ya ce, wannan wace iriyar gurguwar shawara ce? Ta yaya za mu bar asalin garin kakanninmu sannan mu koma wani ƙauyen daban? Gaskiya wannan shawarar sam ba ta yi ba. Malam Liman ya ce, tabbas maganarka gaskiya ce, amma ya muka iya, dole ne mu nemar wa kanmu mafita ko muna so ko ba ma so, kafin lokaci ya daɗa ƙure mana. Kuma na ba da wannan shawarar ne ba don komai ba sai don mu ceci rayukanmu. Jama'an gari suka ce, tabbas wannan shawara mai kyau ce, kuma a yau ba gobe ba za mu tafi nemo wa kanmu mafita. Tashi jama'an gari suka yi suka fara harhaɗa kayayyakinsu, sai da suka ɗauki lokaci kafin su gama, sannan ɗaya bayan ɗaya suka fara tafiya. Inna Wuro cikin ranta ta ce, shin yaushe ne za ki bayyana ki kawo mana ɗauki? Ki taimaka ki hanzarta, muna cikin tsaka mai wuya. Bayyanarki ita ce mafita a gare mu. Cikin fargaba da tsoro take bin jikin bishiyoyin dajin. Gaba ɗaya ta ranta da kuma jaririyar da ke hannunta take. Raunuka da tabo gaba ɗaya sun ɓata mata jiki. Daidai wani ƙaton bishiya wanda ya fi kowane bishiya faɗi da kuma girma a cikin dajin zama ta yi, tana saukar da ajiyar zuciya. Ajiye jaririyar da ba za ta wuce watanni 5 zuwa 6 da haihuwa ba. Wuyanta sanye yake da sarƙar lu'u-lu'u, wadda tambarin masarauta ne a jiki da kuma sunan yarinyar. Ajiye jaririyar matar ta yi, ta shafa bayanta wanda wuƙa ke soke a jiki. Rintse idanuwanta ta yi, hawaye na bin kan kuncinta, ta fara zaro wuƙar a hankali har ta yi nasarar zare shi baki ɗaya. Wani ihu ta ƙwalla wanda ya firgita jaririyar ta fashe da kuka. A take hadari baƙiƙƙirin ya taso inda aka fara iska mai haɗe da guguwa. Kukan jaririyar ne ya gauraye dajin baki ɗaya. Tsawa da walƙiya ne ya wanzu inda dabbobin dajin suka fara guduwa suna komawa gurarensu. Inda gefe guda kuma macizai kala-kala iri-iri daban-daban suka fara fitowa daga cikin ramukansu suna nufa inda jaririyar take.
Daidai wajen da jaririyar take suka fara zuwa inda take suna zagaye ta suna shafar jikinta. Cikin fargaba da tsoro matar ta tashi da niyyar korarsu, cikin rashin sa'a ɗaya daga cikin macizan ya sare ta. Faɗuwa matar ta yi, kumfa ya fara fita a bakinta. Cikin dakewa ta ce, "Ya Allah ka kare min 'yata, ka shiga lamarinta. Ya Allah ina roƙonka da ka sa ta faɗa hannun mutanen kirki, kada ka bari maƙiya su ci galaba a kanta. Duk abin da za ta yi a rayuwarta ya kasance ta yi shi da kyakkyawan niyya. Ina so ta kasance mai taimako, tausayi da kuma juriya. Ta kasance abin misali ga wasu wanda za su dinga alfahari da ita. Tabbas na san 'yata za ta kasance tana tare da sa'a a rayuwarta. Ya Allah kada ka bari 'yata ta faɗa hannun mugayen mutane. Wa'inda kuma suka zalunce ta suka yi sanadiyyar kasancewarta a nan, tabbas wata rana za su zo su nemi gafararta sannan kuma su dafa ƙafafunta." Ɗaga hannunta sama ta ce, "Allah ya yi ma 'yata albarka." Tana kaiwa nan ta yi tsit. Kuka jaririyar ta kuma fashewa da shi. Dafa Malam Liman mai gari ya ce, "Shin ba ku jin kukan ƙaramin jariri?" Inna Wuro ta ce, "Tabbas ne ma na ji, kuma gashi yau na ga an yi hadari gaba ɗaya garin ya yi duhu. Alhalin yanzu ba lokacin damuna ba ne." Arɗo ya ce, "Mu je mu duba wane yaro ne." Can cikin dajin suka nufa, suka fara bin inda suke jiyo kukan jinjira. Haska dajin suka fara yi da wutan icen da ke hannunsu. Can idanuwansu ya sauka a kan jinjirar da ke yashi a ƙasa. Koran macizan suka fara yi da wutar hannunsu. Ajiye wutan hannunta Inna Wuro ta nufi wajen matar da ke yashi a ƙasa. Kallon matar ta yi ta shafa kanta tare da rintsa idanuwanta. Buɗe idanuwanta ta ce, "Ku zo ku cicciɓi wannan matar, ta faɗa doguwar suma. Kuma tana da buƙatar taimakon gaggawa saboda dafin macijin da ya sare ta mai ƙarfi ne." Tashi ta ta nufi inda jaririyar take tare da ɗaukar yarinyar ta ɗora idanuwanta akan na jaririyar. Abin da ta gani ya matuƙar tsorata ta, tabbas yarinyar ruwa biyu ce. A gigice Inna Wuro ta ce, "Jama'a, ita ce ta bayyana, mai ceton mu ta ƙaraso." Gaba ɗaya jama'ar garin suka nufi inda Inna Wuro take suka zuba wa yarinyar ido. Kuka yarinyar ta fashe da shi. A take aka fara ruwan sama wanda yake haɗe da iska mai ni'ima. Farin ciki ne ya lulluɓe fuskokinsu cikin jin daɗi da ganin wannan ranar. Mai gari ya ce, "Dama zan sake ganin an yi wa wannan ƙauyen ruwa, tabbas yarinyar nan 'yar sa'a ce." Kallon idanuwan yarinyar wanda suke kamar na mage Inna Wuro ta yi. Ko kaɗan babu tsoro a fuskar yarinyar. Murmushi Inna Wuro ta yi sannan ta ce, "Tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai kai ya Ubangiji. Wannan yarinyar ita ce za ta kawo ƙarshen zalunci a wannan ƙarnin." Kallon sarƙar da ke wuyan jaririyar Inna Wuro ta yi, ta ga an rubuta Joda. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Tabbas kin ci sunanki Joda, amma daga yau sunanki zai kasance Du'a, domin ke ce wacce Allah ya turo domin kawo mana agaji cikin wannan ƙauyen Gambiza." Ɗaga yarinyar Inna Wuro ta yi wacce sai kuka take ta faman yi. Inna Wuro ta ce, "Wannan yarinyar daga yau sunanta zai kasance Du'a ne." Farin ciki ne ya baibaye fuskokinsu. Jama'an garin suka haɗa baki wajen faɗin, "Barkanki da shigowa ƙauyen Gambiza Du'a. Muna farin cikin bayyana ki a gare mu. Allah ya baki abin da kike son cimma na alkhairi nan gaba. Allah ya kare mana ke, kuma duk rintsi duk wuya ba za mu taɓa barin ki ba har sai numfashinmu na ƙarshe." Sosai jama'an ƙauyen ke farin cikin sake haɗuwa da irin wannan rana da ruwan sama ya zubo a yankinsu. Mai gari ya ce, "Tabbas wannan babbar kyauta ce daga Ubangiji. Shekara da shekaru kenan muna fafutuka wajen neman ruwa, amma zuwan wannan yarinyar jaririya Allah ya sauko mana da ruwan sama. Tabbas wannan yarinyar 'yar sa'a ce kuma 'yar baiwa ce. Zuwanta wannan gari ba ƙaramin kawo ci gaba zai yi ba. Ba mu san wace ce wannan jaririyar ba kuma ba mu san daga inda ta fito ba, amma tabbas duk wadda ta haifo ta, ta haifo mana ita da ƙwarin gwiwa, sa'a da kuma kwanciyar hankali." Hamdala gaba ɗayansu suka yi. Babu ɓata lokaci suka koma cikin gari suna shewa tare da fara tsalle-tsalle. Farin ciki ne ya lulluɓe fuskar kowannensu. Tara tulunansu kowa ya yi suka ajiye inda ruwa ke zubowa. Wanka suka yi wa jaririyar sannan suka saka mata kayan Fulani wanda suka ƙarfi jikin jaririyar cif kamar an auna ta. Washegarin ranar, Arɗo da kuma muƙarrabansa suka fita domin yin farauta kamar yadda suka saba. Ɗaya daga cikinsu ne ya hangi ciyawa ta fara tsirowa daga cikin ƙasa. Ihu ya ƙwalla wanda ya sa mutanen yankin suka fara fiffitowa daga cikin muhallinsu.
Arɗo ya ce, Sani, me ya faru? Sani ya ce, ciyawa ta fara tsirowa a gonarmu. Shekara nawa kenan rabon da muga ƙasarmu a jiƙe, amma yau ku kalli ciyawa ma ta tsiro a cikin ƙasar. Hamdala gaba ɗayansu suka yi suna mai godiya ga Allah. Arɗo ya ce, yanzu kenan za mu iya shiga gonakinmu mu yi shuka. Allah mun gode maka. Shekaru kenan da gonakinmu suka bushe, yau kuma ga gonakinmu a jiƙe sharkaf. Malam Liman ya ce, inda Allah ke ikonsa kenan, babu abin da ya kamata mu yi sai godiya ga Ubangiji, wanda ya sa muka sake yin ido huɗu da wannan rana, wanda ya sanya kowannenmu a cikin farin ciki na cikin ƙauyen nan. Inna Wuro, yaushe wannan matar za ta farfaɗo? Kallon matar Inna Wuro ta yi ta ce, Dije, sanin yaushe za ta farfaɗo wannan ba a hannuna yake ba. Ki bari Allah ya ikonsa. Wannan matar ba lallai ta farfaɗo nan kusa ba saboda ta faɗa doguwar suma. Sai dai a ci gaba da kula da ita a cikin wannan bukkar har sai lokacin da Allah ya yi za ta farfaɗo. Dije ta ce, tam shi kenan Inna Wuro, bara na tafi, zan je na ɗora girki. Kallon yarinyar Dije ta yi ta ce, tam don Allah Inna Wuro a taya mu kula da Du'a. Murmushi Inna Wuro ta yi ta ce, idan ban kula da ita ba wa kike so ya kula da ita? Kar ki damu Dije, ita ma kamar 'yarmu take. Kulawa da tarbiyyarta da za mu iya ba wa 'ya'yanmu, haka ita ma za mu ba ta. Insha Allah ba zan taɓa bambanta ta ba da sauran yaran garin nan. Ba iya ni kaɗai ba har mutanen ƙauyen nan. Tom shi kenan, bara na je. Tashi Dije ta ta fice daga bukkar. Bayan ficewar Dije, Inna Wuro ta ɗauki Du'a tare da ɗora idanuwanta akan yarinyar ta ce, Du'a, na miki alƙawarin cewar za ki ga gata iya gata. Za ki samu kulawa wacce ko da wacce ta yi sanadiyyar kawo ki duniya ba za ta iya baki ba. Zan kula da rayuwarki gaba ɗaya. Ina matuƙar son ki 'yata. Tana kaiwa nan ta rungume ta. Bayan shekaru 5, mai gari, wannan yarinyar tabbas tana da ƙoƙari a boko har da islamiyya. Amma abin da yake yawan ziyartar ta ya fara yawa. Ana cikin karatu kawai sai muga tana magana ita kaɗai. Kuma idanuwanta su sauya launi su koma ruwan toka. Ɗan jim mai gari yayi, yana mai faɗin, ‘yata Du'a, zo nan. A take na ga yarinyar da ba za ta wuce shekaru 5 da haihuwa ba ta nufa inda mai gari yake a zaune. Kyakkyawa ce maƙurar kyan gaske, kana ganin ta kaga cikakkiyar shuwa. Fuskarta a haɗe babu walwala a tattare da ita, ta ƙarasa inda mai gari yake a zaune. Mai gari ya ce, ‘yata Du'a, menene ya faru? Me yasa kike magana ke kaɗai? Motsa ɗan ƙaramin leɓenta ta yi cikin muryar yara ta ce, Baba, zuciyata yana faɗa min cewa wani mummunan abu na shirin faruwa a wannan ƙauyen, kuma ina iya ganin abubuwan da ba kwa gani. Inna Wuro ta ce, me kike gani? Kallonta Du'a ta yi ta ce, ina ganin macizai. Binta Inna Wuro ta yi da kallo cike da jin mamakin kalamanta ta ce, Joda, me kika ce? Macizai fa kika ce, a ina kenan? Shiru suka ji ta yi. Cikin ƙanƙanin lokaci jiri ya ɗebe ta, a take ta faɗi a wajen sumammiya. Cikin tashin hankali mutanen ƙauyen baki ɗaya suka yi kanta. Ɗaukar ta Inna Wuro ta yi ta nufi ɗakin magani da ita. Kwantar da Joda Inna Wuro ta yi sannan ta yayyafa mata ruwa, babu ɓata lokaci Joda ta tashi. Hamdala Inna Wuro ta yi, babu ɓata lokaci bacci ya awon gaba da ita. Tashi Inna Wuro ta yi tare da ficewa daga ɗakin. Bata nufi ko ina ba sai fadar mai gari. Da sallama ta shiga, yayin da 'yan ƙauyen suka bi ta da kallo, damuwa bayyane a fuskokinsu. Ganin ta ya sa mai gari hanzarin faɗin, ya jikin Joda? Inna Wuro ta bashi amsa da faɗin, da sauƙi. Hamdala gaba ɗayansu suka yi. Gyaran murya Inna Wuro ta yi sannan ta ce, Mai gari, ina da kokwanto a kan yarinyar nan. Mai gari ya ce, menene? Inna Wuro ta ci gaba da faɗi, ina tunanin kamar yarinyar nan akwai shafar aljanu tattare da ita. Saboda ba yau aka fara dawo mana da ita ba. Yau a ce ta suma, gobe kuma a ce ta sauya kamanni. Wannan abin da yake faruwa da ita ya kamata mu nemi mafita, saboda kar abin nata ya yi tsamari. Dan na ga abin nata ƙara harzuƙa yake. Ɗan jim mai gari yayi yana mai faɗin, to me kike so a yi Inna Wuro? Ke da ni da kuma mutanen wannan ƙauyen mun san da cewa yarinyar nan ba 'yar ƙauyen nan ba ne. Ba mu san daga wace ahali ta fito ba, ba mu san sanadin da ya sa ta faɗa a wannan mummunan halin ba. Ga mahaifiyarta ma rai a hannun Allah. Tabbas na yarda da maganar ki, amma kuma wajen wa za mu je mu nemi taimako? Inna Wuro ta ce, me zai hana mu je dajin Jarmuna domin neman taimako? Zaro idanu gaba ɗayansu suka yi cikin kiɗima da tsoro. Malam Liman ya ce, me kika ce? Dajin Jarmuna?
Wanda babu wani bil'adama da zai shiga dajin nan ya fito, idan ya shiga ya shiga kenan sai dai buzun shi ba shi ba. Dajin aljanu da mayu, dajin macizai, wannan ba zai yiwu ba gaskiya, ni dai ban shirya mutuwa ba. Arɗo ya ce haka ne Malam Liman, ni ma ban shirya ba. Dajin da babu wanda yake shiga saboda hatsarinsa, tabbas akwai magunguna a cikin dajin da kuma maganin warke kowane cuta, amma babu wanda yake da zuciyar da zai tunkari wannan dajin. Khadija wato matar Arɗo ta ce, wannan gaskiya ne, amma me zai hana mu je wajen Malam Ali, shi ne kawai zai iya sanin abin da ke damun Joda. Mai gari ya ce haba Khadija, kin manta gabar da ke tsakaninmu da Malam Ali? Na san da cewa ba lallai ya taimake mu ba. Inna Wuro ta ce zai taimaka mana, tabbas ina da tabbacin cewa Malam Ali ba zai ƙi taimakon mu ba. Kallon dakaransa mai gari ya yi sannan ya ce musu su je su kira Malam Ali. Mai gari na neman sa. Yanzun nan ba ɓata lokaci. Dakaran nasa suka nufi gidan Malam Ali. Cikin ƙanƙanin lokaci Malam Ali ya bayyana a wajen. Kallon mai gari Malam Ali ya yi sannan ya ce, me kuma ya faru ko yau ɗin ma an ƙara maƙala min sharri kamar yadda aka saba? Kallonsa mai gari ya yi sannan ya ce da shi, a'a Ali, ba haka ba ne. Na sa a kira ka ne don sulhu. Ina son wannan gabar da ke tsakaninmu ya zo ƙarshe, don Allah a kawo ƙarshen komai a yau. Murmushi Malam Ali yayi yana mai faɗin, ai ni komai ya riga da ya wuce a wajena, sai dai kuma Allah ya kiyaye gaba. Inna Wuro ta ce Malam Ali, abin da ya sa ga mun taru a nan ba kuma ba ne ya sa sai Joda. Muna son mu ceci rayuwarta. Muna tunanin kamar tana da aljanu. Murmushi Malam Ali ya ce su kansu aljanu ba sai sun tunkare ta ba. Shin ba ku san wace ce wannan yarinyar ba? Ita ɗin ɗaya ce tamkar da dubu. Yanzu yarinya ce, ba lallai ku san wani irin baiwa Allah ya bata ba. Amma ku jira nan da shekaru za ku sha mamaki. Arɗo ya ce yanzu me za mu yi ta daina sume-sumen da take yi? Kuma wani sa'a idan tana kuka sai muga ana ta yin ruwan sama. Ruwan ba zai tsaya ba har sai ta daina kuka. Menene za mu yi don ta daina? Malam Ali ya ce babu wani abu da za mu iya yi a kai. Kukan da take yi ana ruwan sama wannan baiwa ce daga Ubangiji. Babu wanda ya isa ya karɓe wannan. Kuma ina ganin cewa tabbas wani abin al'ajabi zai faru da yarinyar nan bayan shekaru masu zuwa. Amma kuma a halin yanzu na ga rayuwarta yana cikin hatsari. Kuma dole tana buƙatar kariya saboda Joda ba kowace mutum ba ce, ta bambanta da sauran mutane. Mai gari ya ce Ali, menene mafita yanzu? Me za mu yi don kar rayuwarta ya shiga hatsari? Malam Ali ya ba shi amsa da faɗin mafita ɗaya ce, wannan yarinyar za a ajiye ta a ɗaki, wato ina nufin daga yau ba za a ƙara barinta ta fito ko da tsakar gida ba. Karatu, ci da sha, fitsari, komai zai kasance tana yin shi ne a ɗaki. Yayin da za a gina mata bayi a ɗakin da za a saka ta. Za a bar ta ne a ɗakin na wajen tsawon shekaru 15 masu zuwa. Saboda ranar da za ta cika shekaru 20 a duniya, ranar abin al'ajabi zai faru wanda ko da wasa ba ku taɓa tsammani ba. A ranar ne asalin wacece ita zai bayyana, ikonta da baiwarta za su haɓaka. A lokacin ne za ta fara yin aikin da ya dawo da ita duniya. Ba za ta sarara wa azzalumai ba. Siffarta, halittarta, yanayinta zai sauya saboda lokacin ne za ta kasance asalin du'a ɗinta. Cikin rashin fahimtar maganganun shi Inna Wuro ta ce ban fahimta abin da kake nufi ba Malam Ali. Murmushi Malam Ali ya yi sannan ya juya ya ƙare wa ƙauyen kallo ya ce na tausaya muku, ba za ku fahimta ba sai nan gaba. Zura hannunsa ya yi cikin jakar saƙarsa ya ciro ƙullin magani sannan ya miƙa wa Inna Wuro. Karɓa Inna Wuro ta yi tare da jujjuya shi a hannu ta ce wannan fa? Malam Ali ya ce wannan maganin kariya ne, a duk lokacin da kika tana wani irin abu ko kuma ta suma to ki dinga bata wannan maganin, insha Allahu za a samu sauƙi.
Arɗo ya ce, amma malam, matan ƙauyenmu shekaru 11, 12, wasu ma ba su kaiwa haka muke aurar da su. Ta ya kuma za mu bar Joda a cikin ɗaki na wannan tsawon shekaru 15? Ai ƙawayenta ma a lokacin suna da yara. Ina ganin kamar a barta ba sai an rufe ta ba. Murmushin takaici Malam Ali ya yi yana mai faɗin, idan babu lafiya ana yin aure ne? Idan kuma babu rai za ka iya yin aure ne? Wannan abin da za a yi ba don a ceci rayuwarta daga mugun abin da zai tunkare ta ba ne. Ku kuka sani, ku yadda kuka ga dama. Ni dai na riga da na yi iya bakin ƙoƙarina an wuce gurin. Yana kaiwa nan ya juya da niyyar tafiya kamar ya tuna wani abu sai kuma ya juyo ya ce, na manta ban faɗa muku abu ɗaya ba. Duk wani ɗa namiji da ya fara ambatar mata kalmar soyayya ko akasin haka to shi ne zai kasance mijinta.
Na har abada. Amma sai wanda da gaskiya yake santa ba da yaudara ba, shi ne kawai zai aure ta. Kuma shi zai yi sanadiyyar yadda za ta san wace ce ita, daga wani ahali ta fito. Yana kaiwa nan ya bar wajen. Barin shi ke da wuya mai gari ya sa aka rufe taron, kowa ya watse. Inna Wuro ba ta nufi ko'ina ba sai cikin gidanta. Kallon Joda Inna Wuro ta yi ta ce, "Joda, me yake faruwa da ke haka? Me yasa kike suma a makaranta bayan ke ce dogaran wannan ƙauyen? Ke za mu tura makaranta domin ki gyara mana ƙauyenmu. Me yasa kuma hakan za ta dinga faruwa da ke?" Daidai lokacin da Joda ta buɗe idanuwanta a hankali. Cikin rashin fahimtar maganar Inna Wuro, Joda ta motsa ƙaramin bakinta wanda yake ja sharkaf. Cikin muryar yara ta ce, "Inna, menene kike faɗa?" Cikin yaren Fulanci ta ci gaba da faɗin, "Inna, yaushe za ki buɗe min ƙofar ɗaki da mamana take? Ina so zan ganta don Allah." Ta ƙara shi maganar kamar za ta yi kuka. Murmushi Inna Wuro ta yi ta ce, "A'a Joda, har yanzu ke yarinya ce. Bai kamata na buɗe miki ɗakin nan ba. Kin ji, zan buɗe miki ƙofa amma sai nan da shekaru masu zuwa." Kallonta Joda ta yi ta ce, "Yaushe kenan?" Ɗago haɓar Joda Inna Wuro ta yi sannan ta ce, "A lokacin da za ki shiga shekaru 20 a duniya. Kuma kin san menene?" Girgiza mata kai Joda ta yi. Inna Wuro ta ce, "Baba ya ce zai siya miki kayan wasa. Daga yau a ɗaki za ki dinga wasa, za ki zama tamkar sarauniya. Kuma idan kika zauna a cikin ɗaki ba tare da kin fita ba na wajen shekaru, kina da babbar kyauta ta musamman." Cike da jin daɗi Joda ta ce, "Inna, da gaske? Gaskiya ina son kyauta. Idan na zauna a ɗaki sai na sami kyauta ko?" Murmushi Inna Wuro ta yi ta ba ta amsa da cewa, "Ƙwarai kuwa. Kin ga ke ce za ki zama lamba ta ɗaya. Baba zai baki kyautar doki." "Ye!" Joda ta ce tare da buga tsalle cike da farin ciki. Ta ce, "Shi kenan, ni ma zan sami doki ga kayan wasa, gaskiya na ji daɗi sosai. Zan zauna a ɗaki sai na sami kyautata." Tashi ta yi tare da hawa kan gadon karan da ke tsakiyar ɗakin ta fara tsalle a kai. Hawaye ne ke shirin zuba wa Inna Wuro. Da sauri ta share da bayan hannunta ta mai da kallonta kan Joda ta ce, "Ya isa haka ko? Yanzu ki zo ki ci abinci ki yi sallah. Daga yau ba ke ba fita, kin ji? Kin ji daɗinki. Malamin makarantar boko da na Islamiyya da kansu za su dinga zuwa suna koyar da ke. Kin ga kin zama 'yar gatar inna." To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo. Kar ku manta, idan wannan ne karonku na farko zuwa YouTube channel ɗina, ku danna min subscribe, like, ku yi rinƙa min sharing group group. Na gode.